Shi ya ɓoye ba Allah. A'a, kai da kai abin, Allah ya fi ka ganin abin. Ba shi kenan ba? Kai kai abin, wai ka ɓoye ka a ranka, to shi ya fi ka ganin abin. Za a ranar lahira za su zo, kowa da karɓi sakamakonsa. Wato za mu cika musu ujurahum, ladan su, su musulmai. Wallahu, Allah, la yuhibbu zalimina, baya son azzalimai, an yu'aqibuhum, zai musu azaba wuya. An yi ruwaya, wato anna Allah ta'ala arsala ilayhi sahabatan, wato ya tura wata girgijiya ne, aka ita ce ta je ta ɗauko Annabi Isa. An gane ko? Fata allaqat bihi ummuhu, da zai tashi sama sai mamar shi ta riƙe shi ta wa bakat, tana kuka ita Maryamu. Allahu akbar. Wa qala laha, sai ce, ya mama, inna al-qiyamata tajma'una, ki haƙuri, wannan abin da Allah ya hukunta ne, ya ka zama na a duniya ke da za mu haɗu a kiyama. Wa kana zalika Lailatul Qadr. Dan uwa, muna ji da kyau ko? Hakan ya faru ne a daren Lailatul Qadr. Sai ka ce, a ashe daren Lailatul Qadr ba na al'umman Annabi ba ne da malamai suke ta mana haya haya haya. A na al'umman Annabi. Akwai daren Lailatul Qadr da ba can, amma darajar da take da shi cewa wato inna anzalna fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alf shahr, ya fi dare duk wato wata 1000. To wannan darajar sai al'umma manzo Allah kawai ke shi. Yanzu misali, a ranar Litinin shine ranar da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daren Litinin ya samu wannan alfarmar saboda Annabi. Saboda haka daren 12 ga watan Rabi'ul Awwal, na wanda ya zama daren Litinin, daren da aka haifi manzo Allah, bai da daraja ko yana da daraja? To da ba Litinin ko ba Litini a daren Rabiul Awwal, da ba shi? Amma da Annabi ya zo ba, ya karɓi wani hula, ya karɓi wani daraja. Ai mutum ne a cikin ku, tare kuke, tare ku karya, za ku ci abinci da safe da rana, ka goya shi ko goya ka kuje kun sana'a. Yau sai aka ce ya zama sarki, ai ya canza. To dama ci akwai daren Lailatul Qadr, amma da Annabi ya zo aka saukar da Qur'ani a ciki, to ta canza darajar ta. Yanzu na wannan lokacin ba irin wancan ba ne. Duk wanda ya daure ya yi ibada har ya dace daren Lailatul Qadr, wato ya fi a ce mutum ya yi wata 1000 na bautar Allah. Wata 1000 shine zai baka, wato yadda malamai suke cewa, shekara 83 da wata 4 kana bautar Allah. Don Allah, a matsayinka na musulmi mumini masoyin manzo Allah, Allah ya azurta ka kai wata 3 cikakke ko wata 4 'yan kan na shekara 83 kana bautar Allah ka'in da na'in, ba kai gulma ba, ba kai ƙarya ba, ba kai annamimanci ba, ba kai kallon wani abu mara kyau ba da idonka, ba ka zagi wani ba, sallah ɗaya bai wuce ka ba. Ka shi wani abu wani a duniya? Eh, ka fara jin kanka ka wani. Ai yanzu saboda muna cakuɗe cakuɗe, shi yasa muka kasa bari mu ma ba mu yadda ba. Mun san sallar bayan da aka ce muke yi ba, sannan ga ɗan saba alƙawari, ga ɗan ga sunan dai da yawa. To saboda haka wannan shi yasa sai muna ɗari ɗari, muna da sai muna ƙoƙarin mu cike wurin da istighfari da abin da ya sa. Allah ka dai gafarta mana, Allah ka dai gafarta mana. Da mutum zai zama cikakke yadda Allah ya ce wata 4, balle shekara 3 ko 80, ai ba abin da zai faru. Ai ya zo a cikin Fi Riyadit Tafsir da Shehu Ibrahim, wani bawan Allah yana bautar Allah. Wannan bawan Allah sai Allah ya ɗauki ransa. Da ya mutu ya je lahira, aka yi hisabi, aka gawa, aka auna komi da komi lafiya lau. Sai Allah ya ce, to ku kai shi aljanna da falala na. Sai ya ce, a Allah, da ibada na ne. A'a, ibada kuma ce, a ibada na ba ai awo ba, ai komi lafiya lafiya. Ai an yi awo, an gama sujjada, ya yi turu, ba wani abin da ya rage. Ya ce, a dai kai ka ne falala. Ya ce, a ibada na da Allah. Ce, to shi ke guda mu. Na aiki na shi aka sa cikin da ya ci siyan ya ce, sai Allah ce, to ka ciro ƙwaya ido shi ƙwaya ɗaya tukuna, auna falalan da ne mashi da ido, irin moran da ya yi da ido a rayuwar shi na duniya, a auna da aikin shi. Ana sa sai ta yi haka kawai ta ɗaga. Ido ɗaya aka sa. Ba a zo ga ɗaya idon ba, ba a zo ga kunnu ɗaya ba, ba a zo da wannan kunnu ba, a zo haƙori ba, a zo harshe ba, ba a zo bori ba, ga su nan ba iyaka. Sai ce, Allah afwa, a kai aljanna da falala.